Ba ga yadda suka wurgo ni ba.
Haba!
Da na karye.
Ai na san yadda zan musu. Ina zuwa ƙofar ɗakin ma na gane aljanin masu ƙarfi ne.
Kai.
Ai na gaya ma tun daga nan.
Me za ka yi?
Kai, ai aljanin masu ƙarfi ne. Idan ban shiga a haka ba daga gani na yi zindar ɗin nan, to sai in shiga a samu matsala.
Ba ka gudun su shiga jikinka?
Kaf, ina ruwanka? Bangis, zan samu bega.
Bega?
Eh.
Me bega?
Wata alawa ce ta aljanu wanda in dai za a yi ruƙiya akan yi amfani da ita sai ga aljanu sun fita cikin sauƙi.
Babu, ban ma san ta ba ni.
Babu ko?
Ban ma san ta ba.
Yawwa, Bangis. Kana da kondom?
Kwando?
A'a, kondom.
Babu. Me kwandon?
Wata bulan-bulan ce wanda in za a yi ruƙiya akan shiga da ita saboda ana yin tumbuɗi.
Sai dai a je shago a siyo.
Ba irin ta bace. Na san dai ai ba za ka rasa santana ba a ɗakin.
Ɗauri ɗauri ma.
Yawwa, ba shi na loda shida.
Shi kenan.
Me haka wai?
Ka cire a hankali.
Mana Audu. Hanya ba jaraba ta yake ba kuwa. Audu.
Ina zuwa. So ga ƙiƙis ya fita.
Kamar ya?
Ƙiƙis ya rage.
Kai, ko ba za su fita ba. Ka fito daga ɗakin nan. Awa 6 kenan. Su fita mana. Lafiya na ji tana kuka.
Kai, wallahi na wahala.
Ka cike da zufa.
Kai, ka bari kawai. Aljanin nan, wallahi aljanin nan sun ban wahala.
Na sani masu ƙarfi ne sosai.
Yawwa, manya-manyan ne a kanta. Ka san suwaye a kanta?
Ban sani ba.
Ismail Edita yana kan yarinyar nan.
Me gana?
Shi.
Ƙarfi gare shi.
Kai, ga taurin kai. Da ƙyar fa, da ƙyar. Bulan-bulan ɗin nan ta cika tim. Shi kuma ya ƙara dawowa. Sai aiki. Sai na ma yarinyar na hawa uku.
What? Sai ka ce bene?
Kai, wallahi na wahala. Ni ba ma ka biya ni ba wallahi.
Na biya ka hakkin ka mana.
A ba shi kawai.
Yar baba. Zulala take. Ba kaya a jikinta. Hanya kuwa? Malam Audu ya ci amana. Yarinya tsirara.
Ni na manta. La haila.
Takalmi.
Eh?
Duhun so haka yake, ni ban yi zato ba. Na shige. Duhun so haka yake, ni ban yi.
Sannu, sannu, sannu. Kai ko bawan Allah, me ya kai ka shigowa titi haka?
Baka ga bana gani ba ne?
Ba ka gani? To ya za ka riƙa tafiya ba ɗan jagora ba ka gani?
To a yadda rayuwa ta zo min kenan, saboda gaskiya ina cikin kuncin rayuwa. Kawai ni mutuwa ta fi min wannan rayuwar ma.
Subhanallahi, mutuwa fa? A'a, me ya faru da kai?
Labarin mai tsawo ne. Yanzu a ina nake a nan?
Ai akan titi. Yanzu tashi mu canza wuri sannan sai mu ji menene. Tashi, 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 tashi. Tashi mu koma gefen.
Muryar ki kunne na ya ji, tafiya ta na yi rangaji. Ke lamarin nan ba na so a ji. Gani duhu ya ishe ni, lalle abin nan da muni.
To kai ya zaka fito ba ɗan jagora kai kaɗai? Yanzu tsakani ga Allah inda gudu nake ai da na taka ka da mutuwa zaka yi.
To ai ni da mutuwar nema da tafi mun saboda na fito neman mutuwar ne.
Mutuwa ka ce kwa?
Kwarai kuwa.
Shine zaka hau hanya kuma?
Saboda rayuwar da nake a yanzu gaskiya bana tunanin cewa rayuwa ce mai bullewa. Saboda ina cikin wani hali, ina cikin kunci.
Kuma sai ka kashe kanka? Ka san mutuwa kura? Idan ka kashe kanka wuta zaka shiga, zaka shiga fa.
To ai gara mun jahannama da wannan kuncin rayuwar da nake ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam kai musulmi ne kuwa?
Ni cikakken musulmi ne.
Ka san jahannama kuwa?
Ban san ta ba, ina jin labarin ta to amma kuma yi wata rayuwar. Yanayin da kake ciki zaka duba.
Ina ne gidanku?
Da ka bar ni kawai. Ni kawai yanzu na fito ne, ban ma san inda zan je ba. Duk inda Allah ya kai ni na fi so.
Daga ina ka fito?
Na fito daga unguwar Bala.
Yanzu ina kake shirin zuwa?
Ban san inda nake shirin zuwa ba. Ai kawai zan je inda zan mutu ne kawai.
Inda za ka mutu?
Me yasa da ka buge da baka taka na mutu ba? Saboda mutuwar na fito ne ma.
Ai Allah ya taimaka ba gudu nake ba.
Ina ma a ce gudu kake. Kana buge na ka taka ni mutu.
Bawan Allah wai me yake faruwa da kai ne?
Da ka bar ni kawai. Tarihin rayuwata yana da tsawo, yana da ɗumbin al'ajabi, yana da ban tausayi. Sannan kuma wannan kusan ishara ce zan ce a gare ni.
Wallahi. Me ya faru?
Wata rana ina tare da wata yarinya a matsayin masoyiyata.
Abin da na yi na gajiya, muryar ki kunne na ya jiya, tafiya ta na yi rangaji, ke lamarin nan ba na so aji. Gani duhu ya ishe ni, lalle abin nan da muni, zuciyata ta yi rauni.
Wai kin ga kyan da kika yi kuwa?
Kai fa.
Amma da fatan dai babu samarin da suka ganki a hanya.
Ai kai kada ya kama a kwalliyar shi yasa.
To shikenan, in dai har danni ne, ki bar kayan nan a jikin ki daga nan har lokacin da zan dawo zuwa da yamma.
To shikenan, amma kai ma ka bar naka dan kai ma ka yi kyau.
A haka?
Sosai.
To shikenan. Mu je za ki iya shiga gida.
To shikenan sai ka
Duk da dai ban gaji da ganin ki ba.
To shikenan.
Gaji da ganin ki ba Umaira. Gashi na ce ki shiga gida kuma sai na ji tamkar za mu rabu har abada. Da za mu tafi ma ni hakan zai fi saboda idan har za mu kasance tare da ke a kowane lokaci. Yanzu abin da nake so da ke kin gane? Duk abin da za mu yi a wurin ya zama cewa ke ma kin tsaya kin yi rawa sosai kin jijjiga kin gane ko?
Sosai ma.
Yawwa, abin da nake so kenan. Yanzu ya kawan ki da suka wuce. Wucewansu ya zama alheri ko ba haka ba ne? Za mu yi hankalin za mu yi aikin mu hankali kwance. To yanzu dai tsaya. Yaushe aka tsara maganan dinan kenan?
Ran Alhamis ne ko?
Alhamis? A ina ga fara ran Laraba.
Shikenan.
Ina fara Laraba, Alhamis, Juma'a, sati, Lahadi. Kai ai dai kwana 7 ana shagali. Kawai. Ni kin ga wannan auren ba auren wasa ba ne fa, akwai wanda su daga India, wasu Egypt, wasu Cameroon, wasu Ghana, wasu Lagos, Port Harcourt, Rafin Guza, Abakwa, Unguwar Shanu, duka za a haɗa a gurin.
To Allah ya kai.
To kin gani? A? Wancan ba dai kawai ba ce? Lallai na ga ta ƙara zama kan dama ne, ta yi haske, ta yi kyau. To ya ake ciki yanzu? Rufe idon. Buɗe magana. Me kika gani? Akwai lokacin da ta koyar wani saurayi saboda tsananin soyayyar da take min. Na kasa gane hakan. Ni kuma na mata cin mutunci sanadiyar samun wata. Sanadiyar samun yaudararriyar soyayya. Sanadiyar samun yaudararriyar soyayya wadda ba mai bullewa ba. Ana gobe ɗaurin aure na. Hakan ya fara faruwa da ni.
Don so.
So haka yake, ni ban yi zato ba, na shige duhu.
Shi da kanka ne ka san zuciyana ta bautu da son ka ne. Kai da mutum na farko da zuciyana ba ta minti 5 bata je ho tunaninka ba. Me yasa naka mun haka kai? Sanin kanka ne zuciyata kamar kwalba ce. Son ka kuma kamar ruwa ne da ya shiga ciki ya daskare. Idan da a cire sai dai a fasa kwalbar. Babu shakka kai ne farin ciki. Dan Allah kamar rai kamar rai.
So haka yake, ni ban yi zato ba.
Sanka ne ka tashi ka tafi, sanka ne zai kashe ni, ka tashi ka bari.
Duhun so haka yake, ni ban yi zato ba, na shige duhu.
Allah sarki, a lokacin da wani yake gudun ka, a lokacin wani ke son ka, a lokacin da masoyinka ke rabuwa da kai, a lokacin wani masoyin kuma zai kusance ka. Hakika mutuwar wani tashin wani. Duk na ji ko me ya faru, shi yasa dama na gaya miki cewa masoyin gaskiya ba a ida ake gane shi ba ko a kalamai, a zuciya ake gane shi. Kullum ban da burin Allah ya sa in kasance a matsayin masoyinki na hakika, sai yau gashi Allah ya cika min burina. Na san cewa yan soyayya ta da ke kaddara ce, kuma insha Allah za ta zama gaskiya, saboda gashi wanda yake so da ƙauna ya gudu ya baki, ni kuma zan share miki hawaye.
Abdul, babu komai a cikin zuciyana sai ƙiyayyanka.
Me yasa zaki ƙi ni? Mene ni ban yi ba ne da zaki ƙi ni? Ban yi kallon samarin da yake so ba ne? Me wancan ya fi ne da shi? Ya kamata ki gwada soyayya ta nima ko so ɗaya ne dan girman Allah.
Zuciyana ta bautu da san shi. Kuma ba zan iya cire san shi a cikin zuciyana ko zai kai ni ga mutuwa.
Lalle ku kina gab da mutuwa, domin wannan marabaki da gawa ba bambanci. Ya kamata ki farka an bacci ki, ya kamata ki gane cewa masoyin gaskiya ake soyayya da shi ba irin wannan ba. Ya kamata ki gane cewa ina son ki da gaskiya, son ki a cikin zuciya na yake.
Abdul, na tsane ka, na tsane ka, na tsane.
Ina son ki, ina son ki Humaira, ina son ki wallahi da gaske nake son ki. Na san cewa dole sai kin yi da na sani, saboda ni ne masoyinki na hakika, amma ba komai, na san raɗaɗi da tashin hankali ne ke damun ki yanzu. Amma na baki lokaci ki je ki tunani.
Duhun so haka yake, ni ban yi zato ba, na shige duhu. Gana a cikin duhun so, fuskata tana so. Duhun so haka yake, ni ban yi zato.
Oh dear. Ajiya, sannan ki haƙuri na tsaye da ki. Akwai wani aljani ne mai anguwan aljanu. Shi ne matar shi ta haifi yara 63. Shi ne suka ce wai a zo wajen Malam Hudu ya raɗa ma yaran suna. Rabin sunan mutanen duniya sun da na ƙarar wajen raɗa sunan nan. Wani ma ina jin na maimaita ma yara uku suna ɗaya.
Suna ɗaya.
Eh, amma alhamdulillah an samu na raɗa sunan, shine muka yi fatihan ƙarshe. Yanzu sun tafi. Za a je a ta shagali. Shagali. Yanzu su shagalin su abincin su ne ba iya ci zan yi ba daga jini sai wannan. To ya aka yi? Me ke tafa da ke?
To, malam gaskiya damuwa na wani saurayi ne muke tare da shi.
Eh.
Shekara 10 muke tare da shi.
Eh.
To yanzu kuma mun yi alƙawarin aure da shi. Yanzu kuma ya koma kan magana wai an bashi wata mata a gida.
Shekara nawa?
Shekara 10.
Kuce mana. Shekara 10, amma shekara 10 nan ba abin da ya taɓa haɗa ku da shi.
Ba abin da ya haɗa mu da shi.
To yayi haka ake so. In dai ba abin da ya haɗa ku da shi be to yanzu me ke sun dai amai?
Gaskiya so nake a kashe shi.
Kashi kisa.
Sosai ma.
Wayo. Mai wa Allah kisa kuma. Ai an ce ai kisan na wallahi sai zuciya na kawai sai in ji gaba na na faɗi wallahi. Hajiya ba za a iya dai wani abu ba ko a sabauta shi haka ko wani abu kisan nan ai.
To malam a mishi abin da ba zai amfana ba kawai.
Oke, kina son dai amai abin da ba zai taɓa amfana ba a rayuwa.
Eh.
To wannan dai da sauƙi. Kin ga wannan ai ba mugun abu ba ne. Da matsalar kawai a saka kai mugun abu. Kin gane? To amma kin ga wannan in dai mu sabauta shi ne. Kin ga muna iya makanta shi. Kin gane? Muna iya mai da shi kuregi.
Kin gane? Muna iya mai da shi beguwa. Kin gane? Sannan muna iya mai da shi kunkuru. Amma
Gaskiya a makanta shi kawai.
A makanta shi? An gama. Inda makanta ne to ai makanta kawai dan kulkutu zan sa ya je ya tsokala ido ɗaya. Kin gane? In ya ihu a tsokala ɗayan idon, amma in bai ihu ba shikenan.
Eh, gaskiya a makanta shi.
To yanzu abin da muke buƙata, muna son ki je ki samu mana bakar gwanda.
Ai malam, ban taɓa jin akwai bakan gwanda ba.
Ba matsala, in ke baki taɓa ji ba aljanu sun sani.
To gaskiya sai dai
Gwanda ne da ake shuka su a gonan aljanu. Kin gane? Yanzu abin da muke so za ki kawo kuɗi. Kin gane? Muga wannan wayan naki. Wannan wayan naki za ta kai nawa?
50,000 ne.
To za ki ciko 30,000. Za ki ciko 30 aljanu ya ce wannan wayan ta mai.
To shi kenan, in dai ni buƙata za ta biya.
Eh.
Ba damuwa zan bayar.
Yawwa, to ba matsala. Za a makanta shi.
To shi.
Yawwa.
Yanzu yaushe zan dawo?
Eh, in dai kin haɗa kuɗin, amma kar ki daɗe kuma kar ki dawo da wuri.
To shi.
Kin ji ko?
To.
Ba sura ta kafa fatuwa ila sura.
Duhun so haka yake, ni ban yi zato ba, na shige duhu. Duhun so haka yake, ni ban yi zato ba, na shige duhu. Gana a cikin duhun so, fuskata tana so, ban yi zato ba akan so, laifi ne na yake yafe mana mai suna. Oh, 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 oh. Ah, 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 ah. Oh, ina neman agaji, abinda na yi na gaji, muryar ki kunne na ya ji, tafiya ta na yi nan gaji, ke lamarin nan ba na so aji, gani duhu ya ishe ni, lalle abin nan da muni, zuciyata ta yi rauni. La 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 la. Oh. Don so.
Kai, kai, kai. Ya za ka je ni haka daga a jirgi?
Maka zan je.
Makka?
Ya mana.
To a jirgin ƙasa ake zuwa maka ko a sama? Kai zo.
Ba a rufe. In tashar jirgin sama ba?
Zo, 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 zo. To wai misali yanzu kai in an bar kama da haukan naka, ka bi jirgin ƙasa ka je Saudiya, za ka yi da ruwan maliya?
Na iya ruwa.
Hello, Babulaye. Ya kake? Lafiya ƙalau, ina kake ne? Ok, dan Allah ɗan zagayo ta bypass, ina nan ina jiran ka. Ok, to shikenan sai ka ƙaraso.
Hajiya.
A'a, Babulaye, ya kake?
An wani lafiya?
Lafiya lau. No, tashi ka zauna.
Na zauna?
Tashi ka zauna, tashi ka zauna.
Ba matsala?
Ba komai, tashi ka zauna.
Ai ina ma wannan aiki ne, ina ƙara shigar da wannan file ɗin ne kawai sai na ga kiran ki, nace to ko lafiya kika zo bayan gida?
Ok, ya kake a aikin?
Lafiya lau wallahi.
Wallahi Babulaye, magana nake son inda kai, abu ne ke damuna wallahi tallahi.
Hajiya, me kika nema kika rasa? Ga kuɗi, ga dukiya, ga komai, ga kwanciyar hankali.
Kuma ga cike ce babba fa a ma'aikatan nan kuma.
Haihuwa, Babulaye.
Haihuwa?
Wallahi haihuwa nake so wallahi.
Da Allah?
Wallahi kuma na san kai zaka iya ka bani shi.
Da Allah Hajiya, da gaske yake ko wasa?
Wallahi da gaske nake, don na yaba da halayenka kuma na yaba da hankalinka. Wallahi sai sa nake so. Kila zaka iya ka riƙe mun sirrin nan kuma ka taimaka mun.
Insha Allah wannan sirrin ai wani zai sai daga ni sai ke, Hajiya.
To na gode sosai, Babulaye.
Ni ma wallahi na daɗe ina marin ki da kawai dan dai in faɗa ne, kin gane, in samu matsala, shi yasa ne shi ba ki ga kullum sai in ta kallon ki ba.
Na gani wallahi.
To yanzu ya za a yi?
Yanzu tun da ka ce zaka iya saka tashi sai mu je asibiti ko?
Asibiti kuma? Asibiti ko hotel?
A'a, asibiti.
Asibiti?
Haihuwa nake so amma ni ba na son ka sadu da ni ne sai sa.
To ya za a yi kenan?
Mu je asibiti sai a tatsi sperm ɗinka sai a zuba mu nawa kaga.
Ha ba da Allah, wannan ai rainin wayo ne. A tatsinawa a sa miki a ni ba na black market wallahi.
Ban gane black market ba.
A to ya zaki ce a wani tatsa ni ba na sai da fetur a jarka? Ha ba da Allah, a tatsi sperm ɗina a sa miki maimakon kawai ga abin da za mu yi cikin sauƙi mu kwanta kawai shikenan, minti nawa ne an samu ɗan.
Ni fa bana son fa mu kwanta ne. Kaga sai sa na ce maka kawai mu je asibiti. Babulaye. Ina za ka kuma?